Majalisunmu na 20 daidai, kuma muna nan a cikin muƙaddima na wannan littafi. Mun karanta ɓangarori daban-daban wanda suka yi bayani daban-daban. Muna kan gaba wadda take magana akan abin da ya shafi bayani game da ilimi. Kafin nan an ji bayani game da falalar wanda ya haddace Alƙur'ani, kuma an ji bayanin falalar mafi ma alkhairin mutane shine wanda ya zanto ya karanta Alƙur'ani, ya karantar da shi, ya koya, ya koyar. Wannan shine mafi alkhairi a cikin mutane, wanda ya karanci Alƙur'ani kuma ya karantar da shi. Bayan nan kuma sai aka ji bayani game da falalar neman ilimi da kuma kwaɗaitar da mutane akan neman ilimi ɗin. To shine abubuwan da muke karantawa. To muna ɓangare na kusan ƙarshe a wannan littafin, shine ɓangare na ƙarshe wanda yake magana game da abin da ya shafi ilimi. Ilimi shine gaba ɗaya jigon rayuwa, wanda kuma gaba ɗaya ma shine ya haɗa mu a nan. Ilimin shi muke karantawa, kuma shi muke koya, shi muke ɗabbaƙawa insha Allah. Kwatanta abin da muke koya, duk girman ko duk yawan ilimin mutum, ya zanto abin da yake koya yana ƙoƙarin ɗabbaƙa shi, yana ƙoƙarin amfani da ilimin. Wannan shine abin da ake so kenan, ya zanto kana amfani da abin da ka sani bakin gwargwado. Wannan bai hana cewa kana kuskure, tunda kai ba annabi ba ne ba, akwai laifuka da dama ka samu kana aikata su. Amma a gefe guda ya zanto ilimin yana maka jan gora ta fuskar shiryar da kai zuwa ga abubuwan da suke zama daidai da kuma abin da yake ba daidai ba. Da haka ilimi har kullum shine gishirin rayuwa. Gishiri a abinci shine ke taimakawa wajen ɗanɗano da kuma ƙara daɗin abincin. Shi ilimi jigo ne na rayuwarmu gaba ɗaya, kuma fitila ne na rayuwarmu. Shi ke haskaka mu daga cikin dufai na jahilci, dufai na abubuwa wanda suka shafi aikata laifuka. To zai haska mana mu gane wannan laifi ne, wannan ba daidai ba ne, wannan aikata shi akwai matsala, to sai mu daina. Wannan shine ilimi. Sannan kuma shine rayuwarka ma za ka kalla, ba za ka san Allah ba sai da ilimi, ba kuma za ka san girman Allah ba sai da ilimi. Kusantuwarka zuwa ga Allah da ilimi, haka kuma kusantarka da ƙaunarka da kwaikwaitanka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tattare da iliminka. Kuma sauƙaƙawa ka addini, faɗaɗawa ka ilimi. Duk lokacin da ya zanto a ilimi ka takaita, to zai zanto kuma ta fuskar ilimi, ta fuskar ma'amalarka za a ga akwai zafi, ko kuma shi kansa ta fuskar ilimin ƙila ka takure kanka, ko kuma sai kake so ka takure mutane kan wannan fahimtar taka kai. Amma in ya zanto kana da faɗaɗawa ilimi, tunda ai ba naka ba ne ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka aiko, shi ya kawo mana addinin, to kuma shi ya zanto mai sauƙaƙawa. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa, bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mu'mini na tausawa, to sai ya zanto akwai tausawa, tunda ai farko dai abin da kake so shine aiwa Allah da'a. Abin da kake so kenan, baka so a saba Allah. To Allah subhanahu wataala shi kuma ya nuna ga yadda za a yi. Da haka to tunda shi ya nuna ga yadda za a yi, dole ne abu wannan abin da Allah ya ce a yi. To kuma shi Allah subhanahu wataala bai ce ka je ka kafirta mutane ko ka zage su ko ka aibata su ko kuma kai musu abin da ba daidai ba. Allah bai ce ai wannan ba. To tunda bai ce ai ba, kai da ka koyi ilimi, abin da ake so shine ilimin yi maka jan gora wajen gabatar da ayyukanka. To shine, to dan haka kuma a yanzu sai muka zo kan ƙarƙashin wani babi wanda yake magana akan dai shi ma alaƙantuwa da abin da muke yi. Shine abin da muke yi din shine ilimi. To kuma dama dai so ake ka koya, idan ka koya ka je ka koyar, ka gaya wani. To shine babin da za mu tashi insha Allah. Yaqul al-muallif rahimahullah subhanahu wa ta'ala, babu man ballaga ilman. Babin da ya zo na wanda ya san ilimi ya sanar da shi. Wato ka ji ilimi sai ka je ka isar.
Da ilimin zuwa ga wasu al'umma, ko dai ba su sani ba ko kuma sun manta, sai ka sanar masu. To wannan falalar da ke haka, abin da ke tattare da haka na in ka san ilimi ka je ka sanar da shi, ka isar da shi zuwa ga al'umma. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نصير وعلي بن محمد قال حدثنا محمد يعني بن فضيل قال حدثنا الليث يعني بن أبي سليم عن يحيى يعني بن عباد أبي هبيرة الأنصاري عن أبيه عن زيد يعني بن ثابت أبو محمد المصري أو البصري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da banci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, naddara Allahu ra'an, Allah ya haskaka ya kyautata fuskar wanda sami'a maqalati, ya ji hadisaina, wanda ya ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malaman hadisi da ɗaliban hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a da kansa da bakinsa mai albarka da daraja. Wanda duk ya ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farko in ka ji akwai girmamawa wajen jin hadisi, akwai girmamawa wajen kwaikwaituwa da hadisi, sannan kuma akwai ta ɗabbaka hadisin, shine ka kwaikwaitu ga abin da hadisin ya ce ka yi ko ka bari. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haskaka, Allah ya haskaka fuska, ya kyautata fuskar wanda ya ji zance na, fa ballaghaha, kuma ya je isar da shi, ya gaya wani. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa masu daraja da albarka ya hana aikata wannan abin da kai, wannan abin da kai a musulunci shari'a ba ta yarda da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Hadisin wani sahabi wani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka faɗa. To wannan addu'ar ta shiga ciki. Fa rubba hamil fiqihin ghairi faqihin. So da dama wanda yake ɗauke da ilimi ba shine ma malamin da zai amfana da al'umma ba. Ta iya yiwuwa ka karantar da wanda zai zo ya fika, malaminsa ne kai, amma kuma ya fika, ya isar da abin da baka isar ba. To da dama wani kuma zai zo ya koyar da kai. Ko mun gani ko a makarantu, a nizamiya, makarantun tun daga firamare, sakandare, wani iya abin da zai koyar da daga sakandaren nan shikenan, iya malintarsa a iya sakandare ta tsaya, haka zai dinga ya koyar, a iya haka zai tsaya. Amma ya koyar da wani yanzu ya zama Dakta, wani ya zama professor, amma ya san wancan malamin sa ne, yana da kima, yana da daraja idansa, amma kuma shi bai zama Dakta ba, Allah bai hukunta zai zama ba. Ila wannan da ya zama Dakta ya amfanar da mutane fiye da shi, ila kuma shi din ya amfanar da mutane fiye da shi. So da dama wanda yake ɗauke da ilimi ba shine mai ilimin ba, zai iya koya, amma kuma ba lallai ba ne bai ya zanto ya fi kowa, ila ma na ƙasa da shi kuma sai ya zo ya fi shi. To haka ake abin alfahari in mutum ɗalibinka ne ko abokin karatunka ne, kaga yana koyarwa, shine farin ciki. Ba wai ka ji haushi yana koyarwa ba. In ka ji haushi yana koyarwa, to abin kuma ya zama ba addini ake yi ba. Domin idan haka ne, koyarwar da yake da'a sunanta, da'a yi wa Allah subhanahu wataala. To dan me zaka ji haushi wanda yake wa Allah da'a? Amfanar da al'umma yake. To dan me zaka ji haushi wanda yake amfanar da al'umma? Idan ka zo ka samu yana sallah, ba za ka ji haushinsa ba, saboda Allah yake bautawa. To me yasa da yake sallah yake bautawa Allah subhanahu wataala baka ji haushinsa ba, sai kuma da ya zo yana karantarwa? Dan haka in malami ne kai, in ka sai wani zo je can ka karanta, kai ma je can ka karanta, duka so ake amfani da al'umma. A kila ma su ɗin nan da ka koyar su zo su fi ka zama malamai, kila sun fi ka kusanci da Allah, kila to tsarkin zuciyar bawa ake dubawa, ba a san waye kai ba. Shi yasa to ba a rena mutane. Ai na fi shi ilimi. A to ka fi shi ilimi, sai ka fi shi tsoron Allah, ko sai ka fi shi kusanci zuwa ga Allah? Eh, daraja ce babba, ilimin ka yafi nashi. Wannan mataki ne mai kyau, musamman in ilimin ka akwai tarbiyya a ciki, akwai ikilasi, akwai kusanci ga, to wannan kuma ka fi shi dungurungun. Amma kusanci ko ikilasi wannan kuma wani abu ne wanda yake da alaka da zuciya. Ita kuma zuciya ba wanda yake ittila'i cikin ta sai Allah subhanahu wataala. To shine wa rubba hamil fiqihin ila man huwa afqahu minhu. Kuma da dama wanda ya je ya koyi karatu, sai kaga ya je ya isar da karatun ga wanda ya fi shi fahimta. Shi fa bai zo ba, amma kai da ka zo kuma, shi da bai zo ba ya fi ka fahimta ma kai da ka gaya mishi. Salasun la yagillu alaihinna qalbu mri'in muslim. Abubuwa guda uku Din mumini zuciyarsa ba ta gilli, ba ta haƙadi a kansu. Duk abubuwan nan guda uku, duk mumini zuciyarsa ba ta kullicin ɗan uwansa akai, ba ta jin haushin ɗan uwansa akai, ba ta yi wa ɗan uwansa hasada akai, in dai mumini ne. To amma in ba mumini ba ne, to shikenan zai iya yi. Kenan duk wanda yake wannan sai a ce ana jin mai tsoro ya zanto ko ba mumini ba ne ba. Ikilasul amali lillah. Ikilasi shine abin da na ba da misali, aikin ka dan Allah. In dai aikin ka dan Allah kake, baka jin haushin kowa dan yayi. Na tashi cikin dare na bauta Allah ni kadai, baka sani ba, sai ya bayu gare ni, kila kace da ni ai je ina sallah da dare sai ya cinnaka ya cije ni. Labarin cinnakan kake so ka bani, sai bakin ka ya azarbabi, sai ya faɗi sallah kake yi. To ba zan ji haushi ba dan kai wannan sallah, zan ji daɗi ne. Dan haka zuciyar mumini ba ta haƙari akan abin da yake yi wa Allah da'a. To duka abin da zai nuna maka tarbiyya, ana ta magana karatu karatu yanzu, to duk ba ma karatun ba, amma akwai karatun duka shirme ne a ciki, babu tarbiyya, babu kusanci ga Allah, baya motsa ma lahirarka, baya motsa maka nutsuwarka. Da shi da waƙar da kake je duka ɗaya. A'a, karatu ne, amma kuma da shi da waƙa in ka ji su, yadda zaka ji waƙa kila ta saka nishaɗi ko bata saka wani ba wani abu ba, haka shi ma in ka ji karatunsa bai tuna ma lahira ba, bai tuna ma tarbiyya ba, bai sa ma natsuwa ba. A hargitsa kai karatun, kai ma a hargitsa ka ji shi, shikenan aka wuce gaba ɗaya. In ba haka ba, wanda ya tashi ya sallah dan Allah, dan me zaka jawo shi sa? Zaka ji ba zaka jawo shi sa ba, zaka ji daɗi. To abubuwan nan guda uku zuciyar mumini ba ta kullucin su akai. Ikilasul amali lillah, kai aiki dan Allah, ikilasin aiki dan Allah, ba a jin haushin kowa akai. Wan nashu li a'immatil muslimina, wanda yake wa mutane nasiha, duk wanda yake umarta mutane ku yi Allah da'a, kada ku yi kaza, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne ba, ku yi Allah da'a kaza. To wanda yake umarta mutane su da'a, dan me zaka jawo haushin sa? Wa luzumu jama'atihim, haka nan wanda yake lazimtar jama'a ba za a jawo haushin sa ba, ba a jin haushin sa. Wanda zai haɗa kai, yana kan haɗa kan al'umma, ko a tare suke da al'umma, kullum baya son rabuwa kai, yana son al'umma kansu ya haɗu. To ya za a yi zuciyar mumini ta yi haƙarin sa? An gane da kyau. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي عن محمد يعني بن إسحاق عن عبد السلام عن الزهري عن محمد يعني بن جبير بن مطعم عن أبيه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخيف من منن. من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا tsaya a Khif a Mina, sai ya tsaya. Faqala, sai yake faɗa, naddara Allahu ra'an sami'a maqalati, Allah ya haskaka fuska, ya kyautata fuskar wanda ya ji hadisai na masu albarka da daraja. Fa ballagaha, kuma ya isar. Bayan ka ji ka koya, ka ji ka koyar, ka isar. Fa rubba hamili fiqihin ghairi faqihin. So da dama wanda yake ɗauke da ilimi ba shine malamin ba, ilimin yake ɗauke da shi, amma saƙon wanda zai zama malamin daban. Wa rubba hamili fiqihin ila man huwa afqahu minhu. So da dama akwai wanda yake ɗauke da ilimi ya kai zuwa ga wanda ya fi shi. To shikenan, ashe kai ne sila. Eh, to shikenan, ba za ka jawo sa ba dan ya fi ka. Ai martaba ne ma kai a gurin ka ci wannan ɗalibi na ne, shikenan shi ma kuma zai ji daɗi ya ce wannan malami na ne. Ɗalibi in dai ɗalibi ne baya wulaƙanta malaminsa, kowa ya zama ba kamar yadda ba zai wulaƙanta babansa ba. Baban mu dan ai mutumin ƙauye ne, a to dan mutumin ƙauye shi ya haife ka, aka Allah ya kaddara ka fito ta tsatsansa, ko faskare yake, Allah ya so ka fito ta tsatsansa, to kakkare na mahaifinka. Da shi da wancan da kake gani a ce ina ma shine mahaifinka, duka ɗaya suke, sunan su iyaye. Kai an wajabta maka wannan biyayya, wancan da kake kwaɗayin ya zama ubanka, Allah bai ɗora maka kai mai biyayya ba. Dan haka wannan ɗin da kake shine babanka, wannan mahaifiyarka ce, ko daudawa take yi, ko tafasa take ɗiba, ko me take, ita ce mahaifiyarka. Da haka wajibi ne kai mata biyayya, shikenan. Haka malaminka da ya je ya sa maka alif an baki, malaminka ne. Malaminka na firamare tun farko malaminka ne. Malaminka da ya fara koya maka awwal ma yajubu, malaminka ne. Ai yanzu na zama a to kowa ka zama wannan mutum malamin yana da kima, yana da daraja, zaka girmama shi. Inda za ka gane haka ne, wanda kuka yi aji ɗaya, in ya tashi sai ya ga dama zai girmama ka, zai kira sunanka ne tun kuna aji ɗaya a firamare ko sakandare. Saboda shi kai ne kake ganin kai ne wani, shi ba ruwansa, shi ne ma kallon wancan mu'amalar da kai a baya. Bai ce da kai malam ba, bai ce da kai kaza ba. To me yasa kai ga waɗanda suka koya ma wannan ba za ka gani? Inda ba su koya ma ba, lokacin ma ana koya ma kana ƙi ne. Da haka to ana ganin girman na sama.
Wanda suka gabace ka, duk wanda ya girme ka yana da kima. Ta yi ba shi da ilimi, ito kai da kake da ilimi, ai ilimi ya ce ka girmama na sama da kai. Da haka zaka girmama shi ne, shine wanda yake sama da kai zaka girmama shi. Wanda yake sama da kai a ilimi, to zaka girmama shi. To idan kana girmama kowa, in kai girman kake so, to shikenan girman zai zo ya same ka, kai ma sai a girmama ka. Amma baka girmama kowa, kai kake so a girmama ka. To ma in aka girmama ka sai me? Menene a cikin girmamawa ne? Wai dan ka zo ka girmama ni, to sai me? Misali na waye gari ba da ko kwandala, kana ta girmama ni, a'a, to menene girman ko a ciki? Ga talauci yana damuna, menene a ciki kuma kana ta girmama ni? Na sha faɗa, in kana ganin kai malami ne ko kana ganin kai wani ne, a unguwarku kenan. Da ka bar unguwarku ba lallai ba ne ba, in a garin ku kenan. Da ka bar garin ku wani zai ce dala malam ina tambaya, saboda shi a gurin mutum ne irin kowa, bai san ka ba, bai yadda kowa yake. In ka je zaka hau a daidaita sahu, yadda zaka hau a daidaita sahu, yadda kowa zai hawa haka zaka tare shi. Ba kuma sai ya san ka kenan. In ya san ka, duk girman garin Kano, in ka je mai adaidaita sahu yana ce a akar makalla shigo, sai ka ji wani daɗi kuma ikon Allah ya san ka. Amma in ba haka ba fa nawa zai sai ya ce kaza gaskiya malam, in ba za ka biya ba kawai sai ya jama shi ɗinsa, saboda shi kai ne. Tun daga za gane a to me yasa ma nake so a girma ni, inda haka ne wannan me yasa bai girma ni ba? Saboda bai san ka ba. To kakka taɓa yadda kai wani ne, kakka taɓa yadda kana da wani. Duk lokacin da kai wannan, Allah zai jarabce ka da wannan abun, ba za ka taɓa samun girma kuma kai ta so. To na me, ina ruwanka da shi girman? Allah shi yake bayarwa, in ya baka shi kenan. Amma aikin ka na da'a, idan Allah ya daɗe shi, sai kuma ya daga darajarka. Wannan kam da ilimi ko ba ilimi, Allah zai maka wannan. Tsoron Allah ake so a samu. An fahimta? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا خالي يعلى وحول السند قال حدثنا هشام ابن عمار قال حدثنا سعيد يعني بن يحيى قال حدثنا محمد بن إسحاق عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سماك عن عبد الرحمن بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ما yake tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, naddara Allahu mra'an sami'a minna hadithan. Kaga shi yasa tun ɗazu kuka ji muna cewa hadisi, gashi ya fassara. Allah ya haskaka fuskar, ya kyautata kyakkyawar fuskar wanda ya ji hadisin mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ballagahu, kuma ya je isar da shi. Wannan hadisan suka zo akan falalar neman ilimin hadisi. Ya ji sai ya je kuma ya koyar. Farubba muballagin ahfadhu min sami'in. Ya aiso da dama wanda aka isa mai sako sai ya fi kiyaye saƙon sama da wanda ma ya ji. Ba haka ba ne ba? Abinda za ka gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, yake cewa nan gaba akwai wasu masoyana wanda su ba su ganni ba, amma ɗayansu zai iya ba da duk abin da yake da shi da zai gani dan ya gani. Ashe wannan ya nuna falalar ga ba su ga manzon Allah, duk girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa da muke a labari muka sani. Ba haka ba ne ba? Ba ya taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba a mafarki ba, amma kuma muna ganin girmansa sallallahu alaihi wasallam, kuma muna shi'uri, muna feeling a ranmu, a zuciyarmu muna jin kima da girmansa da darajarsa. Wanda yake tabbatar mana gaskiya ne, yake tabbatar mana da daidai muke akai insha Allah. To wannan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gan shi ido da ido, amma bai imani ba. Wani tabi'i, al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan athari a cikin al-Adab al-Mufrad, ya kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, madalla da ku, madalla da irin wannan idaniyar taku da ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce ku kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun yi zamani da shi, kun zauna tare da, a ce.
Allah sallallahu alaihi wasallam qala inna hadha alkhaira kadha'in, shi alkhairi da kake gani taskoki ne, wa tilkal kadha'ini mafatihu, su kuma taskokin nan suna da mabudai. Faduba li abdin, ma dalla ga bawan da ja'alahu Allahu miftahan lil khair, Allah ya sanya shi mabudin alkhairi yake yi, bi gilaqan li sharri, yana kulle sharri, yana buɗe alkhairi. Wa wailul li abdin, azaba ta tabbata ga bawan da ja'alahu Allahu miftahan li sharri, shi aikin sa sharri, miglaqan lil khairi, yana kulle alkhairi. Wa in kana fi sanadihi da'f, amma ma'anahu sahihu. Babu sawabi muallimin nasa alkhaira, babu da ya zo na ladan wanda yake sanar da mutane alkhairi. To an ce wanda yake sanar da mutane, malami kenan ake nufi, wanda yake koya musu, tunda wanda yake ba da kuɗi shi wannan sai da ce wanda yake infaki, an fahimta, wanda yake koyar da mutane alkhairi, wanda yake koyar da sharri fa. To kaga kenan idan za ka yi abu a social media, za ka iya sa alkhairi sai ka samu lada, wanda ya bi hanya ya samu lada. Amma in ka ɗora abun akan sharri, to za ka samu zunubi, wanda ya bi zai samu zunubi. Da haka abin da ake buƙata ka zama a rayuwarka alkhairi, saboda ta'addadatul asbab wal maut wahid, idan lam tamut bi sayfi mutta da gairi. Yanzu nan zaka iya mutuwa, yanzu nan muka dawo tare da shi, to yanzu muka dawo tare da shi, sai Allah ya kasa ɗaukar ransa subhanahu wataala, ya kadar kwanansa ya ƙare. To alkhairinka shi za a tuna. Kowa kai ƙoƙari kai mu'amala da shi mai kyau. In ka yi mara kyau, sai ka zo ka ci to da Allah wani a yafi juna, a yafe min, na yi kuskure guri kaza da kaza da kaza, duka mu yafe, ka yafe min da sauransu. Shikenan, na yafe ma, ka yafe min, kai ta istighfari, kai ta neman kusanci zuwa ga Allah. Ba dole sai zaka mutu zaka nemi gafara Allah ba, ba dole sai ka kusa mutuwa zaka gyara halayyarka ba. A rayuwarka so ake ka zama mutum alkhairi. So da ka duk wani abin da ya zama alkhairi ka bi shi, duk abin da yake sharri ne ka kiyaye shi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حفص بن عمر عن عثمان بن عطاء عن أبيه عن أبي الدرداء قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنه من الله صلى الله عليه وآله وسلم yana cewa la yastaghfiru lil alimi man fi samawati wa man fil ardi, halittun da ke cikin sammai da halittun da ke cikin ƙasai, sama da ƙasa, da halittun da ke cikin sama da ƙasa suna neman wa malami gafara. Hatta hitani fil bahari, har kifaye da suke cikin tekuna, suna cikin koguna na ruwa, kifi yana neman wa malami gafara, yana neman wa malami rahama. Halittun da ke cikin sama da halittun da ke cikin ƙasa suna neman wa malami rahama, suna neman mashi gafara. قال حدثنا أحمد بن عيسى المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب عن يحيى بن أيوب عن سهل بن معاذ بن أنس عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يكي زيادة ما شاء الله قال تبتا غري شيء من علم علما, wanda ya je ya koyi ilimi.
Amin.
Wannan duk hadisan wannan akal makalla da Allah a kwadaitar da mu, ai mana bayanin falalar ilimi, ai mana bayanin neman ilimi da ga hadisai ka samu yau. Kai ma yanzu iya wannan hadisan sai ka haddace su, sai ka kiyaye su, sai ka je ka isar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man allama ilman, wanda ya je ya koyi ilimi, falahu ajru man amila bihi, to yana da ladan wanda yayi aiki da wannan ilimin. Adadin mutane nawa ka koyar, adadin mutane nawa ka sanar, waɗanda ka koyar da su ba lallai ba ne su aiki da hadisi, amma wani bai zo makarantar ba, ba koyar da shi ba, amma sai ya ji, sai ya aiki da shi, to kana da lada duk wanda ya aiki da shi. La yanqus min ajri al-amil, kuma shi ma ladan ma'aikacin da ya aiki da hadisin ba za a tauye, da ya aiki da ilimin ba za a tauye mashi ladansa ba, yana da ladansa cikakke. Kai ma kana da ladanka idan kai aikata, idan ma ba kai aiki da shi, wancan ya aiki da shi, kana da lada. To ina kuma a ce kai aiki da shi, lada biyu, ga ladan aiki da hadisin, ga ladan wancan da ya ji da gurin ka yi aiki da shi.
قال حدثنا إسماعيل بن أبي كريمة الحراني قال حدثنا محمد بن سلمة عن أبي عبد الرحمن قال حدثني زيد بن أبي أنيسة عن زيد بن أسلم عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، خير ما يكلف الرجل من بعده ثلاث. Mafi alkhairin abin da mutum zai bar baya a kansu uku ne. A ce ka mutu ka bar bayanka, abubuwa uku ne za ka mutu ka bar bayanka a kansu. Waladun salihun yad'u lahu, ka haifi ɗa. Shi yasa tarbiyyantar da ɗa kan daidai, ka ɗora ‘ya'ya kan daidai, ka tarbiyyantar da su, za su amfane ka ko kana raye ko ba ka raye. Amma gurɓata tarbiyyar su, gurɓata rayuwar su, kai zai cutar ko kana raye ko ba ka raye, musamman in ka bar duniya zai cutar da kai. To don haka idan mutum ya bar ɗa na ƙwarai, ya da ulawi ne mai addu'a, wa sadaqatun tajri, da sadaqatul jariya, sadaqar da ke gudana, yablughu ajruha, ladan da ya aika wannan sadakar da ladan da aka yi aiki da ita ko aiki zai riƙa isarsa. Kamar ka buɗe akawun ne, duk wanda ya tura kuɗi da wannan lambar da wannan sunan, akawun ɗinka zai zo, za ka riƙa amfana. To haka idan ka yi sadaqatul jariya, idan kana kabarinka, kullum kana samu a kabarinka, kullum kana samu a kabarinka, kullum kana samu a kabarinka. Wa ilmun yu'malu bihi min ba'dihi, ko kuma ka koyar da wani ilimi sai aka yi aiki da wannan ilimin bayan ka, to kana da wannan ladan. Qala Abu al-Hasan wa haddathana Abu Hatim قال حدثنا محمد بن يزيد بن سنان الرهاوي قال حدثنا يزيد بن سنان يعني أباه حدثني زيد بن أبي أنيسة عن فليح بن سليمان عن زيد بن أسلم عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن وهب بن عطية قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا مسروق بن أبي هذيل حدثني الزهري قال حدثني أبو عبد الله الأغر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ma'aiki tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ce inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi, yana daga cikin abin da zai riski mumini daga aikinsa, wa hasanatihi, da kuma kyakkyawan ladansa da zai samu, ba da mautihi, bayan ya bar duniya, ilman allamahu, wani ilimi da kaje ka koya ka sani kuma ka koyar, wa nasharahu, kuma ka yada. Na ɗaya ke. Na biyu, wa waladan salihan tarakahu, da ɗanka na kirki na ƙwarai na gari da ka bar shi yana maka karatu, yana maka addu'a. An fahimta? Wa mushafan warrathahu, ko alqur'ani da ka rubuta ka bari ko ka saya ka bayar ana karantawa, ga alqur'ani ka saya ka bari ko ka bayar ana karanta shi. Aw masjidan banahu, ko kuma masallaci ka gina. Aw baitan libni sabil banahu, ko ka gina gida ka ce duk matafiyin da yi dare ga gurin kwanciya, ga ɗaki ne ya zo ya kwanta, ga abinci nan an bayar, ko kuma a'a, ga ɗaki, ga ruwan alwala, ga abun, ga masallaci a ciki, ya kwanta cikin aminci lafiyar salau, gobe da safe ya tashi tafi. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, matafi kam ai kwana uku ya gama kwana. Wani ma dama da lura ce ta sa ya kwana, ba ma zai yi kwana uku ba. An fahimta? Sai ka gina wannan ka ce gashi nan duk matafiya su, gashi nan wannan makaranta ce waƙafi, ko fili ka saya ka bayan makabarta waƙafi. Aw naharan ajrahu, ko ka gina rijiya ka ce gashi nan tuƙa tuƙa bohol da sauransu sai ka bayar. Aw sadaqatan akhrajaha min malihi, ko kuma sadaka ce da ka fitar daga dukiyarka, fi sihhatihi, kuma ba da sharadi kana cikin lafiyarka, ba sai da zaka yi wa Allah wayo ba, sai da kaga zaka mutu zaka ga duniya sannan kuma sai ka bayar. A'a, kana da lafiyarka. An fahimta? Fi sihhatihi wa hayatihi, kana da lafiya, kana cikin rayuwa. Yalhaquhu min ba'di mautihi, Za a riƙar da ita a bayar bayan mutuwarsa. To a nan in ka sayi littattafan ilimi ka bayar, kana da lada. Wannan littafin duk wanda yanzu mafi yawa wanda ba su da littafin wannan Sunan Ibn Majah, kai ba saboda baka da kuɗi ne kake girgiza kai, ka ƙi saya ne kai. Albashin ka wajen 1,000 da wani abu, kana karatu digiri na uku kuma ba ka, saboda registration nawa kake yi, amma ka kasa sayi littafin 7,000. So akwai wanda suke suna da rauni, za a iya saya musu a ba su, to kana da lada. Ko in ka sai littafi na ilimi ka bayar, kana da lada. In an ɗauka an karanta, kana da lada. Idan ba a karanta ba, kana da lada. So in an karanta, ladan ka ya nufi. In ba a karanta ba, kana da lada, saboda ka saya ne asali. Shi yasa an zaka ba to wani in ga na ba, amma dan a karanta na ba. In ka san ajiya zaka yi, dan Allah ka dawo mun kaya. In ajiyar ne, ni ma ina san gashi a kasuwa a ajiye ki. Su can ba karanta ake ba, ajiyewa ake, sai a zo a saya. Mu kuma nan mun baka ne dan ka karanta. Ka san ba karanta ba, dan Allah ka kasa. Shikenan. In ku dama kai da ka san ɗalibin da ka san wannan ka bashi ba ajiya zai karanta, sai ka bashi Alƙur'ani ka rubuta, ko kuma ka je ka so ka bayar a ta karantawa. An fahimta? Duka za mu ka bayar da Alƙur'ani a ta karantawa. An fahimta? Iyaye, yi masu addu'a wajibi ne. Malamai sun ce idan ka wa mahaifanka addu'a sau biyar kullum, ba za a yabe ka ba, ba za a kushe ka ba, ba ka yi abin kirki ba. Ƙwarai kuwa, kullum kai wa iyayenka addu'a sau biyar, kai baka cikin mutanen kirki, amma kuma baka mutane cikin mutanen banza. To mu dakata da karatu gaba ɗaya, mu yau kan mai hisabi. Haka muke yi, duk shirme muke ba karatu muke aiki da shi. Kullum sai kai wa iyayenka su addu'a su biyar akalli shi. To shi yasa wani lokacin wajen rigimarka da biɗa, sai ka zo kai ba ka hana wani biɗa, kuma baka biɗa ba, amma kuma baka sunna ba. Misali, ba na ce ka je ka yi ba, waɗanda za su je su sallah su sallame su zo su jami'in addu'a, kullum za su yi addu'a nan sau biyar sai sun wa iyayenmu. Ko da ka hana su kace biɗa ne, iya biɗa ne su je ne, to kai yaushe kake kai kuma ba ka kai da ka gama wa kake ɗaukar ba, saboda halarto da abin da suke roƙa.
Malam, wani lokacin ba na sanin sanda ido na yake.
Shine na ce ana yi, ba laifi ba ne. Ko mutum ana mana karatu na karatu, zaka zo kana karatu Qur'ani, kana kallon mutane kuma mai sai da maganin ba su ai tana sai ko dole sai ka wajen da zaka idan ka harbe yake, sawa'un kana sallah ne, sawa'un kana karatu kai kadai ne, wannan duk babu laifi. An fahimta? Hakan kana addu'a, in ka shiga addu'ar ka shiga halara, ko haka ake cewa, in ka shiga halara sai ka ji gaba ɗaya da kai da kanka da gaske ka san addu'a kake. Ta bambanta da ragowa da ka ja tsire ka ce Allah ya gyara mana kasan, wannan da bambanci ko akwai bambanci? Kai da kanka ka san wannan kai dai addu'a, amma da bambanci. To wannan da kai ka ci abinci ka koshi, to Allah ka karɓa mana, Allah ka saka iyayen mu da alkhairi. Wannan suna da yake ko sun rasu, Allah ka ji kan su, Allah ka musu rahama. Ka tashi daga bacci ka musu addu'a, za a kwanta bacci dama addu'a ta ƙarshe ka yi to iyayen ka addu'a. To kaga za ka samu in Allah in ma can baka yi ba dai, za dai a har hada a gangan ka tashi a lalace dai ka tashi da shi da bakwai, in ma biyar ɗin ne dai alhamdulillah. Ko tunda dai baka cikin wanda ake mai zargi. Sannan abin da zan gaya mana ba mai to, amma dan Allah da yau kowa ya ji, kowa ya ji. A ko da iyayenka ba su rasu ba, idan akwai wani mutum ko abokinka ko malaminka ko ɗan uwanka ko kawunka ko gwaggonka ko kakarka ko kakanka ko suwaye sun rasu, mu riƙa jiya makabarta mana kai musu ziyara. Idan ka to amma nan tawadu'an ne, manzo Allah sallallahu alaihi yayi ne dan tawadu, yace ku tafi a gaba. Manzo Allah bai so a taki mai baya, escort, bodyguard da sauransu bai so. Amma in yanayi ya bayu babu laifi, kamar ka zama gwamnati ba dole sai da haka ba, wani sai ma yayi mangare ka a wajen ka da haƙƙi sai ya fito a matsayin masoya nan ku baki ne, ko ba haka ba? Ko ka zama malami da aka fitinu da kai, ma'ana fitina a nan ina nufin aka jarabtu da kai, mutane fa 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 ba yadda ka iya, wannan wani so yake gaisa da kai, farin jini ne, ɗaukaka Allah ya baka, kana son wannan, to dole ka ganin za a ɗan ba da wanda za su ɗan kula da kai da sauransu ko. Amma ba haka kai tafiya ka kai kadai.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سهيل بن عمرو عن حماد بن سلمة عن ثابت عن شعيب ابن عبد الرحمن بن عمرو عن أبي قال ما رؤي رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل متكئا قط. Ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cin abinci a kishi gida ba. Wala ya dawo akibaihi rajulani, ban taba ganin mutum biyu sun taki mai baya sun tafi bayan sa ba, sallallahu alaihi wasallam. قال أبو الحسن وحدثنا هذا ابن يحيى حدثنا هشام بن حجاج السامي حدثنا حماد بن سلمة. قال أبو الحسن وحدثنا إبراهيم بن نفر الهمداني صاحب الفقير حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا معاذ بن رفاعة حدثني علي بن زيد بن يزيد قال سمعت القاسم بن عبد الرحمن يحدث عن أبي أمامة قال مر النبي صلى الله عليه وسلم في يوم شديد الحر. من دان الله صلى الله عليه وسلم يا wuce a wani ne mai tsananin zafin rana, na hawa baki ila garqadi, kwatankacin ya nufaci makabartar Baqi'a. Wa kana nasu yamshuna kalfahu, mutane suna tafiya bayansa. Falan ma sami a sautani ni'al, sautan ni'al, da ya ji sautin takalma, wa qara dhalika fi nafsihi, sai ya darsa a zuciyarsa akwai wanda suke bayana suna min dogar. Fajalasa, sai ya zauna, hatta qaddamahum amamahu, sai da suka shiga gabansa. Li alla yaqa fi nafsihi shay'un min al-kibari, a'ada Allahu aja'a aw ajara Allahu min al-kibari. Wa in kana fi sanad hadha al-hadisi da'af. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن الأسود بن قيس عن النبي